Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa.
A yanzu haka Hajiya Mira tana garin Madina kuma ta zo muku da ingantattun magunguna.
Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya, namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Tsantsar So. Ya kai Taufanu ƙara so ta nan, akwai saƙo da zan baka ka kai zuwa gidan mai martaba. Kaka wato Ali na kowa ya faɗa cikin nutsatsiyar dattijuwar muryarsa mai cike da kamala. O kakus, ni kuma ba wata hanyar, dole sai ni. Taufan ya faɗa kamar zai yi ma kakan nasa kuka, don kuwa ba kasafai ya fiye son shiga harkar kowa ba, duk da cewa akwai shakuwa mai zaman kanta tsakaninsa da mai martaba sarkin garin, sakamakon wasu lokuta can baya idan yana zaune a bakin ruwa da ya zame masa tamkar gida yana tunanin rayuwa. A daidai wannan lokaci shi ma mai martaba yake zuwa ya zauna gefensa ba tare da ya ce masa komai ba, sai dai da ka kalla kamilalliyar fuskar kyakkyawar farin dattijon zaka fahimci akwai wani gagarumin abu da yake damunsa kuma baya so ya yi sharing da kowa. Wataƙila shine dalilin da yasa yake warewa can bayan gari a bakin ruwa kamar dai shi Taufan ɗin. Haka za su zo har mai martaba ya gama zamansa su tafi da masu tsaron lafiyarsa. Taufan baya taɓa ce masa komai har wata rana dai mai martaba da kansa ya yi ma Taufan ɗin magana, sai a lokacin ne ma Taufan ya san cewa shi ne sarkin garin. Kai yaya na, ka je mana, ka sani ko za ka haɗu da Anti Samira sai na yi mata me. Ya yi saurin tarar numfashin Arisa da ta fara magana ya katse ta, ta yi dariya. Saboda ka ce mata ina gaishe ta, ta faɗa tana ɓoye dariya. Haka ita ma kakus ɗin sosai Arisa take bata labari akan irin alaƙar da ke tsakanin yayin nata da Samira. Ta yi farin ciki domin a hasashenta Taufan zai auri 'yar garinsu, duk da cewa Samira ba a ƙasar ma gaba ɗaya take gudanar da rayuwarta ba, amma ita ɗin cikakkiyar jinin garin ce ta hanyar mahaifinta. Sai dai kakus tana tsintar kanta cikin fargaba idan ta tuna da wasu abubuwan da suka faru a baya suka shuɗe. Da haka dai suka aje zancen akan kakus zai aiki Taufan wurin mai martaba domin kai saƙo. Taufan bai so ba ya amince domin ba shi da wata mafita. Arisa sai dariyar ƙeta take masa, yana kallon ta bai ce da ita komai ba. Ta can ɓangaren amarya Akila kuwa kamar wasa take ɗaukar wannan al'amari tun a ranar da mahaifiyarta ta tura Zara da Tima su kira ta a gidan ƙanin mahaifin nata Alhaji Sali. A ranar matarsa Umma Rayya ta saka ta dole ta koma can gidan su Tima. A can ne kuma mama take mata wata magana mai kama da wasa. Kawai a wurinta wai aure za a ɗaura mata da wani mutum da sunansa ma bata sani ba, kuma a hakan ɗan uwansu ne, wai yaron Hajiya Umma. Abin takaicin a wurinta shine yaushe ma Hajiya Umma ta fara son mutane da har za ta yarda wai ta haɗa jini da su, su ɗin ma talakawa. Ko da nan da ƙofar gida mama ba ta bari Akila ta fita sam, a cewar ta gyara ta take a matsayin ta, wai kawai Akila take ɗaukar wannan lamarin auren ma kansa a matsayin wasa take gani. She can't imagine wai ita ce za a yi ma aure kuma bata san angon ba. Lalle ma suna cikin wannan yanayi ana ta shiryen bikin, kwatsam suka sami labarin rasuwar Inna Lami cikin dare sanadiyar ciwon ciki mai zafi, ko kafin wayewar gari ta cika. Ba ƙaramin taɓa Akila rasuwar wannan mata Inna Lami yayi ba, duk da abin da ta yi mata, amma a idanunta ta ga nadama ɓaro-ɓaro. A wannan rana kowa ya shiga tashin hankali na rasuwarta, musamman yaranta. Daga ƙarshe dai sun fawwala wa Allah. Samira kuwa sallama ɗauke a bakinta ta shiga babban falon kakan nata wato mai martaba Sarki Ra'is. Sosai ta yi mamakin ganin babu kowa ciki, wataƙila yana can fada bai shigo nan ba. Ta ayyana hakan a ranta yayin da idanunta suka sauka akan dining area. Gefe guda cikin ta kiran Ciroma yake. Da sauri ta ƙarasa wurin tana murmushi ta buɗe farantan.
Da aka rufe fura da nono da aka dama wa mai martaba a kullum. Kwaf ta ɗauka, sannan ta zuba damammiyar furar domin ta sha. Barin dining area ɗin ta yi, ta ƙarasa can wurin da zai sada ta da balcony. Ta fita tana hangen cikin masarautar gaba ɗaya mai girman gaske. Ajiyar zuciya ta sauke daidai lokacin da ta kai cup of damammiyar furar a bakinta, ta kurɓa tare da lumshi kyawawan idanunta. Da gani ka san ba ƙaramin daɗi furar ta yi mata ba. A hankali ta fiddo da ido waje yayin da ta fara ji kamar an shaƙe ta a maƙogwaro. Bayan mintuna 2 da kammala shan furar da ta yi, kakarin amai ta fara amma ya ƙi fitowa. Wani irin azaba da raɗaɗi take ji a makoshinta kamar za ta shiɗe. Zubewa a wurin ta yi tana murƙususu tare da neman tallafin mai karo mata ruwa tsawon mintuna. Azaba da raɗaɗi ne ya saka ta suma a wurin. Shigowar su falon kenan, mai martaba yana ɗan jansa da fira yayin da Taufan yake ƙarewa ko ina kallo. Ai kuwa yayi kyakkyawan gani, domin kuwa ƙaton hotonta ne na art scale jikin bangon babban falon. Maganar da ya ji mai martaba yayi ne ya saka shi juyawa ya kalle shi. "Ja'ira, Samira, ki fito kawai, na hango ki, ki zo ku gaisa da wannan yaron Taufan, dama ba ku taɓa haɗuwa ba." Kallon mai martaba kawai Taufan yake tare da sauraron abin da yake faɗa. "Au, ba za ki fito ba sai na ƙaraso? Kaga min Ja'ira kuwa?" Mai martaba ya kuma faɗa hakan yana kallon Taufan. Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. "Tom, tun da ba za ki zo ba, ni bari na zo," ya faɗa yana tunkarar wurin da yake hangenta yayin da Taufan ya bi shi da kallo. Sai dai ko kafin ya yi wani motsi, jin salatin da mai martaba yake rafkawa ne ya tabbatar masa da ba lafiya. Da sauri ya ƙarasa wurin, ya zaro ido waje ya yi cike da mamakin ganin ta kwance magashiyan babu alamar numfashi. Da sauri ya cicciɓe ta ya ƙarasa da ita a falon, ya kwantar saman doguwar kujera. Hankali tashi mai martaba ya fara kiran matansa da yaransa yana faɗa musu su zo ɓangarensa, babu lafiya. "Am your highness, kar ka damu, a kira likita kawai, ina ga da abin da ta sha ne ya kakare mata a makogwaro, shi yasa ya kai ta ga suma," Taufan ya faɗa cike da girmamawa yana kallon mai martaba. Sam tashin hankali da mai martaba yake ciki bai bari ya iya amsa wa Taufan ba, sai gyaɗa masa kai kurum da yayi. Nan da nan mutane gaba ɗaya familin aka cika ɓangaren mai martaba cike da al'ajabi abin da ke faruwa. Shi kuwa Taufan bai bar masarautar ba har sai da ya tabbatar da Samira ta fita cikin hatsari. Bayan ƙarasowar doctor, abin ma ya zo da sauƙi, ba sai an kai ta asibiti ba. A hankali take buɗe idonta da suka yi mata nauyin gaske, tana bin ko ina da kallo a natse har ta kammala buɗe su. Tar saman kyakkyawar fuskar gabanta ya ba da sautin ras ganin mahaifinta zaune da ta gefenta. "Dad," ta faɗa cikin dashashshiyar muryarta wacce da ƙyar take fita. Miƙa mata hannu yayi, sannan cikin murmushi irin wanda da ka gani ka san yaƙe ne ya ce, "Adila, kin tashi? Me ke miki ciwo yanzu? Ya jikin naki kuma?" Ƙoƙarin tashi zaune ta yi, ya taimaka mata ta zauna, ta ce, "Ina ne nan, Dad? Yaushe ka zo? Mom fa?" "Kwantar da hankalinki, nan ɓangare na ne kuma muna cikin masarautar Ra'is ne. Sannan mom taki bata zo ba domin fushi take yi da ki, sannan ta ce ki shirya domin a ranar da ta zo tare za ku koma, ba za ki ƙara kwana ba," ya faɗa yana dariya domin ya san da gaske Madam Sara take. Ita ma murmushi ta yi a hankali. "Tom, Dad, me ka ce mata?" Yayi yar lelan Dad, wato kin ga Dad, mu ko oho, baki ma san muna wurin ba. Fulani Bilkisu ce take wannan magana, wato uwar gidan sarki ta farko. Dariya Samira ta sai a lokacin ma ta lura da gaba ɗaya familin Ra'is da suke cikin katafaren falon. A hankali ta ɗago idanunta, ba ta sauke akan kowa ba sai sama kyakkyawar fuskarsa, don ta ji gabanta ya buga tare da kiran sunansa a can ƙasan zuciyarta. "Arkan," ta faɗa tana mamakin yadda duk ya biya rame sai ido zuru-zuru kamar ba wannan namijin duniyar ba. Ustad Arkan mai firgita ƙannansa, to menene yake damunsa? Anya kuwa Artaf? Ta yi tambayar a zuciyarta, bata san da fito fili ba har sai da ta ji maganar barista Aisha tana faɗin, "Arkan wai ango kenan, watakila ya rame ne saboda ya kusa barin Hajiya Umma, zai koma hannun amaryarsa da yake mana rowarta har yau ba mu ganta ba. Oh oh oh, ke kuwa anti barista, me kike ci na baka ke zuba? Almost one week fa ya rage ku sha biki sannan ku ganta, ko dai kishi kike kar Akila ta fi ki kyau?" Altaf ya faɗa yana dariya yayin da gaba ɗaya falon su ma dariya suka kwashe da shi. Barista Aisha tana bashi amsa da faɗin, "Tafi can, wani tafi ni kyau, ai sai dai a yi mata alfarma ita da za ta mallaki wannan zinaran Ustad Arkan namu ɗin. Ke dai ki shiru kawai, na gano kishi kike," Altaf ya kuma faɗa. "Kanka ake ji," cewar barista Aisha. Su dai yan falo sai dariya suke yayin da Samira ta yi shiru tana sauraron su a zahiri, yayin da a baɗini kuma ta tafi duniyar tunanin wai da gaske aure Arkan zai yi, kuma shine ya furta ma ta kalmar so. She is very confusing akan wannan lamarin sosai. Gefe guda kuma duk yadda ya so akan sa haɗu ido da Samira, ta ki bashi wannan damar. "I'm sorry for you, Arkan, we are not match for couples," ta faɗa a hankali tana furzar da iska daga bakinta. Daga can ƙasar New York kuwa, shigowar Safat ɗin kenan cikin shirinsa na fita. Kwalawa Ambra kira yake yi.
Domin ta ce masa tana so ya raka ta zuwa shopping, shine ya shirya su tafi yanzu kafin ya wuce zuwa kamfani. Sai dai duk irin kiran da yake mata babu amsa. Nufar dining area yayi, wurin da ya hango wata farar fefa da ta tafi da hankalinsa. Budewa yayi ya fara karanta abin da ke ciki kamar haka: "Assalamu alaikum uncle, I'm sorry, ba zan iya zama ba tare da Taufan ba. Idanuna ba za su iya ci gaba da kallon kowa ba sai Taufan. Na yi matuƙar kewarsa da mararinsa. Saboda haka a halin yanzu na tafi Najeriya, kai tsaye zan ba address da ka bani domin ganin muradin zuciyata. Sako daga Ambra." Tsawon minti 2 ya karanta short note ɗin da ke jikin fefa ɗin da ya yi yana tsaye, tsaban mamaki ma ya kasa koda motsi ya yi, sai kuma da sauri ya fice daga part ɗin gaba ɗaya. Fitowa harabar gidan ya yi, ya shiga ɗaya daga cikin expensive cars ɗin da ke fake suna jiransa. Ya yi ma direba umarni da ya nufi airport da shi, yayin da tun a hanya ya buga waya ya yi umarni akan a soke tashin jirgin da zai tafi Najeriya daidai wannan lokacin, kuma ya saka aka lalubo masa sunan Ambra cikin jerin fasinjoji. Fasinjoji duk suna zazzaune cikin jirgin suna jira ya tashi suka ji announcement akan an soke tashin jirgin sakamakon wasu tangarɗa da aka samu, amma nan ba da daɗewa ba komai zai daidaita su tashi. Gaban Ambra ya buga da ƙarfi lokacin da ta ji wannan sanarwa. Ko kafin ta yi wani yunkuri ta hangi shigowar uncle ɗin nata cikin filin jirgi, shi da wasu jami'ai suna take masa baya. Ƙarasawa yayi ba tare da ya ce da ita komai ba, ya riƙo hannunta ya fito da ita daga jirgin. Kai tsaye motar ya kai ta, sannan ya yi ma direba umarnin tafiya, suka koma zuwa gida. Bai ce da ita ƙala ba, ita ma kuma duk ta sha jinin jikinta. Ko da suka koma gida, shirye-shirye ta ga ya fara, still wata magana bata haɗa su ba. Sai daga ƙarshe ma ne bayan ya kammala ya ce da ita ta haɗa kayanta za su wuce zuwa Cairo, dama already a shirye take. Wannan dalilin ya sa ma bata amsa mai ba, kawai ta yi gabanta na bugu domin bata taɓa ganin ɓacin ran uncle ɗin nata irin na yau ba. A ranar suka bar New York, Ambra da Mrs. Ali Taj Ozan kai tsaye Cairo suka nufa. Zuciyar Ambra a karye domin bata san me za ta tarar ba, don kuwa tana da labarin fushin da Abi ɗinta yake yi da ita a bakin umminta. A can Jos, Najeriya kuwa, kallon Labib ta kuma yi a karo na biyu, yana tuƙin motar da suke ciki ne cike da nutsuwa. Cikin wata kalar murya mai cike da rauni da kuma garbai irin tarbar da za ta samu daga 'yan nata ta ce, "Anya kuwa Labib ban yi gangancin zuwa ba? Baka tunanin Hazal ba za ta yafe min ba na watsar da ita da na yi na tafi na barta tun a ranar da na haife ta, sai yau da ta zama mutum na dawo gare ta?" Girgiza kai kawai Labib ya ce, "Anti Lubna, ki kwantar da hankalinki. Hazal tsatsiyar yarinyar kirki ce, insha Allah za ta fahimce ki, kuma idan kika bayyana mata dalilin ba za ta guje ki ba." "To Labib, na gode da kulawa, ina kuma fatan haka." Yana kallon titi ya ce, "Kar ki damu Anti Lubna, kin wuce hakan aurena, domin ke ɗin mutuniyar kirki ce, da sannu diyarki za ta dawo gare ki." Aƙila a yau ne kuma dubban jama'a suka shaida ɗaurin aurenta da aka gudanar, Aƙila Umar da Arkan Nawas, akan sadaki 100,000 lakadan ba ajalan ba. Sosai mamansu Aƙila da ma dangin gaba ɗaya suke cikin farin ciki na ganin wannan ranar da aka ɗaura auren Aƙila, haka ma jama'a gari, domin a ganin su za su dabu da ƙaya ne za su huta da bala'inta. Ana tsaka da shan shagalin biki ne kuma sai ga Inna Sahura ta shigo da gudu kamar wata zararriya mahaukaciya sabon kamu, zani a hannu, ko kallabi babu a kanta, ba ta san inda za ta je ba. Tibewa ta yi tsakiyar tsakar gidan su Timan tana surutai da suka fi kama da subutar baki. Ga dukkan alamu dai bata a cikin hayyacinta, domin ko tona kanta asiri take tana faɗin irin munanan abubuwan da ta aikata maman su Aƙila, ita da Inna Lami da yau ake cike sati guda da rasuwarta. Cikin surutan nata ne take cewa ita ce ma ta saka boka ya kashe Inna Lami saboda tana shirin tona mata asirin na abubuwan da suka aikata a baya. Kowa mamaki ne kwance a fuskokin mutane da cike tab da gidan biki. Da fari an ɗauka aljanu ke damun Inna Sahura, amma daga baya suka tabbatar da kawai lokacin tonuwar asirinta ne yayi, shi yasa take tona wa kanta asiri ba tare da an saka ko an mata dole ba. Nan cikin birgima take soshe-soshe kamar mai aljanu, ta ci gaba da tona kanta asiri ta hanyar faɗar munanan abubuwan da ta aikata, ba ma iya akan maman su Aƙila ba. Ai kuwa ta sha tsinuwa sosai wurin mutane, har da masu jifanta da dutse, ana ta mata Allah ya isa, musamman ma 'yan uwan maman su Aƙila ɗin da sun tsane ta. Da ƙyar dai aka samu 'yan uwanta suka fidda ta daga gidan. Zagi kuwa ta sha shi sosai. Maman su Aƙila ta yi kuka lokacin da take jin irin abin da waɗannan mutane marasa tsoron Allah suka yi mata ita da ɗiyarta, sai dai ta haƙura ta bar su da mai duka, shine ya san hukuncin da ya fi cancanta da su. Kuma a ranar da yammaci, lokacin ana gab da kai amarya ɗakin ta, ta rufe Aƙila a ɗaki sai su biyu. Sosai ta yi mata nasiha mai ratsa jiki tare da yi mata hannunka mai sanda akan rayuwa. Ta ja mata Allah ya sa muddin ta ki zama ɗakin aurenta domin.
Ta san halin Akila sarai, sannan ta ce kar ta ji ko ta gani Akila ta ɗauki fansa akan abin da Sule ya mata, ta ƙyale shi kawai. Daga ƙarshe dai ta bi ta da addu'a da fatan zaman lafiya tare da fatan alkhairi, kafin daga bisani motocin ɗaukar amarya wajen guda shida suka ɗauki amarya Akila zuwa gidan aurenta, sai fatan zaman haƙuri. Hazal kuwa fitowarta kenan sanye cikin doguwar riga fin kwala mai ratsi ratsin fari, ta yi rolin kanta da mayafin rigar hannunta riƙe da wayarta, ta ce, "Wai kana ina ne kenan? Na fito amma ban hango ka ba." Fitowa Labib yayi daga motar yana murmushi, kunnensa tare da wayarsa yake. "Hi beauty na," ya faɗa daidai saitin bayanta da ya tsaya tsaye. Da sauri ta juya a firgice tana kallon sa, ajiyar zuciya ta sauƙi. "Har ka tsorata ni fa wallahi, wannan surprising haka, ban taɓa zaton ganin ka a yanzu ba," ta faɗa tana washe baki. "Oh, ko dai na koma?" Da sauri ta ce, "No, ba haka nake nufi ba fa, kawai na yi farin ciki ne da ganin ka." Murmushi ya ce, "Kin san kuwa da wani bazata nake tafe yanzu a gare ki?" Kallon sa tai tana faɗin, "Bazata? Wani irin bazata ne haka daga gare ka? Na san kowane iri ne zai kasance na daban ne tun daga gare ka yake." Dariya magana ta bashi, sai da ya dara ya ce, "Okay, kin shirya da ganin bazatar tawa ko wacce kala ce kuma ko yaya za ta kasance a gare ki?" "Eh mana, na shirya, domin na san ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da ni ba, good girl," ya faɗa yana ɗan murmushi. Gefe guda na zuciyarsa cunkushe da tarin tunane-tunane, ko ya Hazal za ta yi idan ta ga abin da yake tafe ma da ita? "Antina, za ki iya fitowa fa, domin diyarki ta shirya ganin ki a halin yanzu." Bai rufe baki ba Hazal da ke tsaye tana sauraron sa cikin ɗaurewar kai ta ga an buɗe motar an fito, kafin daga bisani kyakkyawar matar da ta fito daga motar ta ƙaraso wurin daidai lokacin da Hazal ta ɗago da IV Isis nata, suka yi four eyes da matar da kai tsaye da Larabawa ta fi kama, kuma za a danganta Hazal za ta iya rantsewa a wannan lokacin da suka yi four eyes sai da kirjinta ya ba da wani irin sauti na mugun bazata. Da ɗan inda inda take kallon matar, sannan ta mayar da kallon ta ga Labib da ya zuba musu ido su duka, babu abin da yake sai faman zabga murmushi. "Wannan wace ce ita, ko dai antinka ce?" ta tambaya tana tsare shi da IB Isis nata cike da fargaba, domin tun ganin farko da ta yi wa matar ta ji gabanta na bugu da bata san dalilin ba, sai dai ta daure ta yi masa tambayar domin ya fitar da ita daga rudani. Ta zuba ido ta buɗe kunne domin jin amsar da zai bata. Kai karo na farko ta ji ta yi da ta sanin tambayar da ta yi masa da jin irin kalaman da ya faɗa a gare ta, amsar da ya bata kuma take ƙoƙarin jefa ta wata duniyar da ta kama da ta tsantsar ɓacin rai da takaici tare da tsanar komai na rayuwarta. "Ba antina bace wannan da kike ganin ta, ita ce mahaifiyarki, sunanta Dr. Lubna. Na san kin san da cewa mahaifiyarki tana raye, sai dai ba ni da tabbacin ko kin santa a hoto ko aka san haka. A yau ina tabbatar miki tare da nuna wannan matar da ke gabanki da cewar ita ce mahaifiya a gare ki, kuma ita ce ta turo ni garin nan dan na kular mata da ke. Duk da abin da azzalumin mahaifinki ya yi mata, amma bata manta da ke ba, kullum kina ranta." Kasa jure kalaman da ke fitowa daga bakinsa da ta yi ne yasa Hazal da ta shiga cikin rudu da tashin hankali bata san lokacin da ta sa hannu ta lafta mata mari ba. Idanunta sun rufe, jijiyoyin kanta sun fito. Cikin wata kalar durƙusasshiyar murya da tsananin ɓacin rai da ta toshe ta take faɗin, "Enough, na ce enough mana Labib, wannan wani irin zancen kake min? Anya kuwa kana cikin hayyacinka? Menene kake faɗa haka? Kuma wai so kake na yarda da kai? Azzalimi kawai, ka cutar da ni da zuciyata, ba zan yafe maka ba. Dama ba da zuciya ɗaya kake tare da ni ba duk tsawon wannan lokacin." Gaba ɗaya idanunta sun rufe, ruwan bala'i kawai take antiyo masa, yayin da Anti Lubna jikinta yayi sanyi ta fara zubar hawaye, da haka ba ƙaramin fusata Labib yayi ba. Hakan yasa ya daka ma Hazal wata uwar tsawa, ko kafin ya rufe baki shi ma an daka masa wata gigitacciyar tsawar. Gaba ɗaya suka juya suna kallon mutumin. Da gudu Hazal ta ƙarasa wurinta tare da rungume shi tana kuka sosai, take faɗin cikin dashashshiyar muryarta, "Father, ka faɗa min gaskiya dan Allah, wannan matar wace ce ita? Cewa fa suke yi ita ce mahaifiyata. Please father, ka ce ƙarya suke min, ba gaskiya suke faɗa ba, domin mahaifiyata azzaluma ce, ba ta ƙaunata, saboda haka ni ma ba na son ta, na tsane ta, mu tafi mu bar ta. Please and please father, don't say she is my real mother, please." Ta ƙarashe magana tare da fashewa da wani irin kuka gwanin ban tausayi. Kasa ko da motsi father yayi daga tsayen da yake, Hazal rungume shi ta yi kam. Da fari bai lura da matar da ke tsaye ba, amma bayan jin kalaman Hazal da wata iriyar Gigita ya ɗago ya kalle ta tun bayan shekaru kusan 18 gashi yau sun sake haɗuwa. Kasa ci gaba da kallon tsakiyar ƙwayar idanun ta yi domin ba zai iya ba. Ya sani ya cutar da ita cuta na ƙarshe a rayuwa, tun da har ya aure ta da sunan shi musulmi ne kamar ita, baya dacewa shi ɗin ba musulmi ba ne, Kirista ne. Ƙasa yayi da idanunsa cike da tarin da ya sani na cutar da Lubna da yayi a rayuwa. Hazal, da ma kin daina kuka kina tambayar wannan mutumin gaskiya, domin ba shi da bakin da zai baki amsar tambayoyiki. Mutumin da ya yaudare ta da ƙarya mafi muni, ta ba shi yarda ya ci amanar ta, shine kike ɗauka a matsayin mahaifi. Bar ma in faɗa miki wata magana idan baki sani ba. A wasu shekarun baya wannan mutumin ya yi wa mahaifiyarki ƙaryar cewa shi ɗin nan musulmi ne kamar ita. Sanin da ya yi cewa matayenmu ba za su iya auren irinsu ba, ya dasa mata soyayyarsa, ya sa ta bar kowa nata saboda shi, saboda an ƙi aura mata shi, ta bi shi suka gudu can wuri mai nisa suka yi aure da sunan shi ɗin nan musulmi ne, suka ci gaba da zama tare da matsayin ma'aurata. Bata tashi sanin gaskiyar komai ba sai a ranar da ta haife ki kika zo duniya ta gano ainihin wane ne Astrid David, wato mahaifi a gare ki. Shi ɗin ba kowa ba ne face azzalumi a gare ta. Ta gano shi ba musulmi ba ne. Ƙarin abin takaicin shine shi ɗin har coci yake kula da shi a can garin da suke. Hazal, ki tsaya ki yi tunani matsayinki na ƴa mace, kuma wannan mummunar ƙaddara ta faru da ke a cikin rayuwarki, menene abin da ya kamata ki? A wancan lokaci abin da Anti Lubna ta yi ta yi daidai, sai dai tafiyar da ta yi ta barki kina jaririya shine babban kuskuren da ta yi, kuma ta dawo yanzu da saka ran zaki fahimce ta, ki bata dama ta gyara kuskurenta duk da ba laifinta ba ne. A wani firgici Hazal ta janye jikinta daga na Faza tun bayan gama jin abin da Labib yake faɗa da ta yi. Kallon mamaki da al'ajabi ruɗu kawai take bin sa da shi cike da tashin hankali. Baki na rawa ta buɗe domin magana, amma komai ya kasa fitowa daga bakinta. Idanunta suka fara lumshewa, a hankali ta yi baya za ta faɗi. Su duka suka yo kanta da mugun sauri domin tararta. Cikin wata kalar dashashshiyar murya kamar ba Hazal ba ta ce, "Kar ka kuskura ka taɓa min ita har sai ka gazgata min abin da kunnuwana suka ji da gaske ne. Ka sani wannan ba ƙaramin tashin hankalin ba zai saka ta suma ba." Wani irin birki Faza ya ja daga ƙoƙarinsa na ƙarasawa gare ta da yake yi, ya ƙara sunkuyar da kansa. Tabbas da gaske ne komai shi ɗin ne. Hazal bata bari ya ƙarasa ba da ya gasgata. Cikin tashin hankali take faɗin, "Ya isa Faza, ka dakata. Yau na gane gaskiyar komai. Ashe ni ɗin ba kowa bace tun da ban san matsayina ba a halin yanzu, musulma da kirista." Bata ƙarasa maganar ba da take ƙoƙarin faɗa ba Faza ya riƙe saitin zuciyar da yake ji kamar zai fashe, ya dafe wurin yayin da tashi ɗaya jini ya fara fita daga bakinsa. Da sauri Labib ya ƙarasa tare da tallafo shi cikin tashin hankali. Gaba ɗaya suka ƙarasa wurin yayin da Hazal take tsaye kyam a wurin da yake wani mutumi ne ya zo wucewa ta wurin ya taimaka wa Labib suka shiga da Faza gida, yayin da da ƙyar Anti Lubna ta samu Hazal ta shiga gidan. Ashe ma duka abin da yake faruwa Granny tana daga bakin ƙofar gidan tana sauraron komai ba tare da sun sani ba. Ko da suka shiga ciki kasa haɗa ido da Hazal da mahaifiyarta Lubna Granny ta yi, domin ita kanta ta san ɗanta bai kyauta ba, kuma dama ta san komai daren daɗewa Hazal za ta san gaskiya kuma za ta tsani Faza. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tsantsar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.